Africa TV3, haske leƙa gidan kowa.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، قائدنا وقدوتنا إلى ربنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mata ƙimarsu tana da girman gaske, mata mutuncinsu tana da girman gaske. Don haka ne da aka ce a yi mata tarbiyya, sai aka ce a yi mata tarbiyyar ta kunya, tarbiyya ta kama kai, tarbiyya ta hijabi, tarbiyya ta jin nauyin abin da ya kamata a ji nauyinsa, tarbiyya ta faɗin gaskiya, tarbiyya ta amana, tarbiyya ta yadda da abin da Allah Ta'ala ya koya mana. Haka ne Allah Ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, wa kana Allahu ghafurar rahima." Wannan wajibin uba ne, wajibin uwa ne, wajibin wa ne, wajibin ƙani ne, wajibin ɗa ne ma. Tarbiyyar mace ya zama lalle lalle mu fahimci wannan. Kuma ke yar uwata musulma, kariyarki, mutuncinki shine ki dunkulu, ki haɗu, ki curu a wajen bi ga abin da Alkur'ani ya koyar da ke da sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanzu an kai wani lokaci da wayewa shine sanin addininka. Ƙaramin yaro ya san sallah, ƙaramin yaro ya san azumi, ƙaramin yaro ya iya karatun Alkur'ani. Idan ya zama cewa kina zaune ƴaƴanki su tafi islamiyya su je, ke baki iya karatun addini ba, ƙarya ta ƙare. Yara za su gani, za su ringa ganin tsirara ki. Haka yadda kika tura ƴaƴanki, ki ma ki je makaranta, domin ke za ki zo ki gyara musu fahimtar su. Domin ko da sun fi ki ilimi, kina koya, to ke kuma kina da kwakwalwar da tunanin ki yafi nasu. Na haka ɗanki ba zai bauɗe ba. Na haka ne ya zama wajibi, ya zama lalle lalle ki koyi karatun nan, ki san shi da kyau, domin Allah Ta'ala ba a bauta masa da jahilci. Allah ba a bauta masa da jahilci ko kaɗan, ko kaɗan. Ba a bauta wa Allah da jahilci. Ba a bauta wa Allah da jahilci. Na haka ne, karki yadda ki zama ta ƙarshe, karki yadda ki zama ta baya, karki yadda ki zama abu a bar hirar mutane cewa a wancan a gashi na, amma ma jahila ce, bata iya tahiya ba ma, bata iya karatun Alƙur'ani ba. Yanzu kina karatun Alƙur'ani, ƴaƴanki suna dariya. Bai haka ba. Ya kamata lalle mace yar uwata musulmi ki sani cewa, musulma ki sani cewa gaskiya addinin musulunci ba abin da ya bashi ba a sana ba. Kuma yanzu wannan zamani ilimi ya yaɗu a ko ina, kar ki zai ki zama a baya. Iliminki shine mutuncinki, iliminki shine karamarki, musamman karatun addini. Ki san komai na duniya, amma kar ki yadda a baki a sanin ainihin wato abin lahira. Allah ya ce: "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya." Daga abin da Allah ya baka nan duniya, ka nemi lahira, ka kuma kar ka manta rabonka nan duniya. Kin san Alqur'ani, a ganki likita. Kin san Alqur'ani, a ganki malaman turanci, malaman larabci. Kin san Alqur'ani, a ganki kin san sha'anin lissafi. Kin san Alqur'ani, a kansa kin san sha'anin ahya, wato biology, chemistry, duka wannan ilimi masu yawan gaske wanda suke suna amfanar da al'umma, a ganki haka. Rashin haka shi zaka yanke tashi ba basira, ba sanin ya kamata haka nan. Da haka ya zama wajibi mace ta san cewa ilimi abu ne wanda yake mai muhimmanci, da shi ne komai yake gyaruwa, babu shi ba magana. Yan uwana mata, daga cikin abin da makiya addini suke ƙoƙarin su ja hankalinku gare shi shine ainihin wato a ce ki fito, what a man can do, a woman can do even better. Bayan Allah ya ce, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku an halicce ku ne daga ƙarshen haƙarƙari, ƙarshen haƙarƙarin ma na mafi saman sa yafi karkata. Wannan bai nuna cewa za a iya samun mace tafi namiji basira, tafi shi karatu, tafi shi komai, amma ke kin sani cewa ƙwarin da Allah ya namiji bai baki ba, ko da ɗan dako ne akan titi kuwa. Da haka ne kar ki ruɗu masu cewa abin da namiji zai yi ke ma za ki iya yi, suna so ki fito ne ki tallan jikinki, shikenan su gani su koshi da haka. Eh, abin namiji zai zaki iya yi, amma da haddi da limitations. Saboda haka ki san wanda zaki iya yi, kar ki da ki ruɗu da wancan kira na ainihin makiya Allah wanda su fito da ke, ke baki dawo gida ba, ke kuma baki zauna a titi ba.
To na ji hankali ya uwa ta mace, ki ainihin gane cewa annabi ya faku, kuma sannan ainihin wato abin da ya kamata ki kin yi shi. Yana daga cikin abin da musulunci ya ja hankali shine maganar sufur, yawo ba lullubi. Sai ga mata mafi yawan da suke sun yi karatu ba sa son su lullubi. Kuma mutuncinki ya uwata, karamaki shi ne cikin wani hijabin naki. Hijabin baya rage komai, kwakwalwar mata fa aikin an lulluɓe ta domin kin yi abin da Allah ya ce ki. Da haka ne ya zama lalle lalle ya zama cewa ke da kike karatu ma ana ganin ke a ganki a ga zama kika yi riko da addinin ki da hijabin ki da mu mutunci kike karuwa. Da haka ne karki yadda ki buɗe jikinki a yadda bai kamata ki buɗe shi ba. Allah ta'ala ya gaya mana cikin ayar da ta gabata, ya kai wanda ya kai annabi, ka gaya matanka da 'ya'yanka mata su rinka zubo hijabi tun daga sama har ƙasa. Wannan shine zai sa a gane cewa matan ƙwarai ne, ba za a cutar da su ba. Allah ya kasance mai gafara mai jin kai. Ta yadda tana karama akwai mata saka hijabi, ka akwai mata saka skirt da ya gaggiye da fita ba a wannan, ko a saka hijabi a tsokanin shari'a. Ya kamata dai zama nan ba shi da tsarin musulmi ba, domin idan kika tafi shedan yana bin ki shikenan, daga nan Allah ya tsare musu aljanu su bi. Domin kin luɓa jikinki shikenan kin tsare daga wannan bala'i. Ya zama lalle lalle ya zama cewa ana koyarwa, ana karatu by example. Kin ce wa yarki kace kaza, kar a ganki kina yi. Kin kai wa ɗanki baya kar a ganki kina yi. Kar ki ce kamar irin zaki kauce, duk yadda kika yi yanki suna ganin ki. Ya zama lalle ya zama an saka wannan a cikin zuciya, an saka shi, an fahimci wannan, an gamsu, an karu, an ruku da shi. Da haka ne kar ki yadda ki zama sojan maƙiya addini wajen rusa addininki. Kar ki yadda ki zama yar barandar rusa addininki. In ki ga mai hijabi kar ki tsangwame ta, kina shugaba a wani guri ki ga wata hijabi ki rinka jin haushinta, kar ki haka. Allah zai tambaye ki, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya zama lalle lalle ya zama akwai hishma, akwai kunya, akwai kama kai, akwai tsare kai, akwai lura, akwai kammaluwa. Ya zama lalle haka ta faru. Ya zama lalle lalle me haka ta faru. Na haka ne muka yi bayani cewa ainihin wato a addinin musulunci bai bar wannan mutane ga baki ɗaya ba. Saboda muhimmancin mata da ɗaukakar su, Allah ta'ala ainihin wato ya ba su duk abin da yake ya kamata a ba mace, bai batta haka nan ba. Saboda haka a gane wannan kenan. Kaga yana daga cikin wajibin da mace nata ne, nata ne, nata ne, ta yi ilimi, ta san shi. Duk abin da yake mallakar ta ce, tana da tsari, tana da iko ta yi abin da take so da shi, babu mai hana ta shi. Don baki da ilimi zaki san haka. Da haka wannan ƙalubale ne ki yi karatu, ƙalubale ne ki aiki da karatunki, ƙalubale ne kuma ki iya ƙoƙarin ki na an ce ki karkatacce ce ki, kar ki tafi a karkacen, ki rinka iya ƙoƙarin ki miƙu gwargwadon iko, gwargwadon iko, gwargwadon iko. Ya kamata ki lura, ki nutsu, ki kamu, ki kammalu. To kar ki yadda ki zama yar barandar ainihin wato a sharrin matsiyata wanda suke so su lalata tsarin rayuwar mace da tsarin tafiyarta da tsarin harkokinta da tsarin abubuwanta. Alkur'ani mai girma ya bayyana mana Allah ya halicci maza da mata daga rai ɗaya. Wannan ilimi shi zai karantar da mu cewa muhimmancin ki san menene to da aka halicci maza da mata daga abu ɗaya, daga rai ɗaya, to me dalilin, me zaki, ki san addinin da kyau, ki kiyaye, ki lura, ki riko da shi, ki koyar. Ya zama lalle wannan ta faru. Al'umma tana gyaruwa idan matansu sun gyaru. Al'umma tana duk al'ummomin da suka rushe za ga ta hanyar mata ne. In talla ne da mace, in neman aiki za a saka hoton mace za a saka, komai da mata ake yi, ana ta jan hankali. To kar ki yadda ki zama kina cikin wannan, ki zama kin saka yaƙi game da irin wannan batsalar da lalacewar. Kuma wannan wa ma yaqiluha illa al-alimun, haka Allah ya ce.
Allah ce wa tilka amsalu nadribuha lin ma yaqiluha illa al-alimun. Wannan misalan muna bugawa mutane, ba mai fahimtar su sai masu ilimi. To ki zama cikin wannan masu ilimin. A ganki masaniyar tafsiri, a ganki masaniyar hadisi, a ganki masaniyar alqur'ani, domin ki zama mai kamar Aisha radiyallahu anha, ki zama mai ka zama kamar Hafsa radiyallahu anha, ki zama mai ki zama kamar Ummu Salama, kamar Zainab binti Jahash da sauran matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da suka koyi karatu suka kuma koyar. Ya zama lalle lalle wannan ya tabbata a gare ki. Sannan idan kika zo kin san karatu, ran mijinki ya ɓaci, kin san zaki gyara shi. Annabi ce la yafrak mu'minun mu'mina, kar mumini ɗaya ya ƙi ya wofantar da mumina yar uwarsa. In kariha minha khuluqan radiya minha ghaira. Idan wani halin bai mata ba, bai maka ba, wani zai mata. To ke ma hakan, vice versa. Wani abubuwan nasa in ya zo a birkice sai ki ƙoƙari ki tattaro shi gyara. Wannan shine ilimi. Wannan shine me? Shine ilimi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wa mal ilmu illa al-amalu bihi. Ilimi ba komai ba ne face aiki da shi ilimi din. To ya zama lalle lalle, ya zama lalle lalle, ya zama lazimi cewa a yi aiki da wannan domin rayuwa ta yi kyau. Dukkan wajibi manya-manya sun tattara akan mata ne. Yana da kyau ki san wannan domin mai nan rayuwa ki ta kyau. Duk ƙasashe, duk duniya tana ci gaba ko ta lalace, ta matansu ne. Idan zama cewa matan mutanen salafus salih da suka gabata, idan mazajen su za su fita da gidansu, suna tara ƙofa ne, sai ka kawo min sabon leshin da ake yayi, sai ka canja min handset ɗina, sai ka canja min motata. A'a, cewa suke za mu iya haƙura da yunwa, amma ba za mu iya haƙura da wutar jahannama ba. Da haka ne ya zama lalle ki zama mai taimakawa mijinki domin ku kina da ilimi, mai taimakawa yayanki domin ku kina da ilimi. Da haka za ki zama mai mace ta gari, mace ta ƙwarai, wadda kina nan ana son a ganki, in ba kina ana begenki. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana basira, ya sa mu yi aiki da abin da muke ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.